Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Za mu fara ne da karanto muku shawarwarin da kuka rubuto game da ƙalubalenmu da muka bayar na wancan satin. Shawara ta farko ta fito ne daga Khadija Muhammad, inda take cewa Allah sarki ‘yar uwa, kina ganin jarrabawar rayuwa. Allah ya baki ikon cinyewa kuma ki dage da addu'a, Allah ya taimake ki, Allah mai ji ne kuma mai gani. Sai sako na gaba da ya fito daga Maman Ahmad, inda ta ce ni dai shawara ta ki riƙe ɗanki a gurin ki, ci gaba da yi mishi addu'a. Shi ko mijin naki da ƴan uwan babanki ki daina ba su kuɗi, ki ci gaba da addu'a. Saboda yanzu ba dan Allah suke son ki ba, domin wannan kuɗin ne. Kuma kar ki koma gidan shi. Ki ci gaba da kaiwa Allah kukanki, insha Allah kina zaune zaki ji ya rubuto miki takardar sakinki. Sai sako na gaba daga Asma'u, inda ta ce baiwar Allah, abu na farko dai shine addu'a, Allah ya dafa miki. Amma mijinki ba mijin da za a zauna da shi ba ne. Sai Maman Alhaji, inda take cewa Allah ya kawo miki mafita. Ki koma kotu ke da shi kawai ya sallame ki. Sai saƙon Hauwa Ahmad, inda take cewa amma waɗannan ƙannan mahaifi naki ba su kyauta ba. Ai da 'ya'yansu ne ba za su aura musu miji ɓarawo ba. Ku ji tsoron Allah. Sai sako na ƙarshe wanda ya fito daga Fatima Yusuf, inda ta ce iyaye mu ji tsoron Allah. Kuma fa waɗannan ƙannan uba gaba ba ku san wa zai riƙe muku 'ya'yanku ba, saboda akwai mutuwa, in babu mutuwa kuma akwai rabuwar aure. Ba ku san gaba kuma wa zai riƙe muku 'ya'yanku ba, sannan wata irin tarbiyya za a yi musu. Mu ji tsoron Allah. To waɗannan su ne saƙonnin da muka ɗauka na wannan satin game da labarin na wannan baiwar Allah Ɗayyaba. Da fatan Allah ya sa a amfana da wannan shawarwari naku. To ni ma dai abin da zan ce da wannan baiwar Allah, shawarar da nake gani shine a gaskiya dai wannan miji naki ba mijin zama ba ne. Saboda kamar yadda kika faɗa ya kasance ɓarawo. Kamar yadda aka ce mazaje su nema wa 'ya'yansu mace ta gari, to haka su ma matan aka ce su nema wa 'ya'yansu uba na gari. To kin ga dai wannan uba ya kasance ga ɗabi'ar da yake yi ta sata, wanda sai dai mu ce Allah ya shirye shi, Allah kuma ya ganar da shi. To abin da ya sa ce miki ba mijin zama ba ne, saboda kasancewar waɗannan 'ya'ya da ke tsakaninku. Sabida ɗabi'a tana naso, ɗabi'a kuma musamman wacce aka yi gadonta a wajen uwa ko uba. To kin ga kuwa wannan ba mijin zama ba ne. Ballantana kuma ke kanki dama ba auren soyayya kuka yi ba, takurawa ce da kuma son zuciya ta ƙanan wannan mahaifi naki aka baki shi. Gashi kuma duba da tsawon lokacin da yaka ɗauka, kin ce shekara 6 kenan yanzu ba kwa tare da shi. Kina neman takarda, amma kuma saboda wani ra'ayi nashi ko mugunta ko kuma son abin hannunki ya sa yaƙi sakinki. To ni a gani na tunda dai yanzu da kuɗinki, ba da ne da baki da kuɗi ba, kin ga da kin ce 6,000 aka nema a baki takarda, amma kuma waɗannan iyaye naki ba su bayar ba. To yanzu da kuɗinki babu abin da za a nuna miki, so ina ganin kawai ki samu lokaci ki dawo wannan ƙasa ta mu Najeriya, tunda dai gashi nan ke kina can wata ƙasa shi yana nan. To babu ta yanda za a yi dama ya baki takarda. A da kina kallon shi yana ganin ki bai baki takarda ba, sai yanzu kina wata ƙasa. To ki samu lokaci kawai ki dawo. Ga kotuna nan muna da su kala-kala, ga kotun musulunci nan. Za ki iya kai ƙarar shi, a kirawo shi duk inda yake, ki faɗi dalilanki ya faɗi nashi. In ya so ki nemi sakinki, ba wani abu ne na shan wahala ba. To ni dai a gani na wannan shine shawarata. In ba ka ba kin ga haka zaki ta zama babu wanda zaki aura, saboda wannan dalili na igiyar aure da take kanki. Shi kuma yana can zaune da matarsa. Saboda haka ni dai shawarar kawai da nake gani kenan. In da rashin kuɗi ne yasa ya ƙi ya baki, to yanzu da kuɗinki zaki iya zuwa kowace kotu ne a nema miki haƙƙinki.
A bi miki haƙƙinki akan wannan takarda da ya ƙi baki. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya kawo miki mafita. To yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba. Ƙalubalenmu na gaba ya fito ne daga wata baiwa Allah mai suna Zainab, inda ta ce, ni dai na taso cikin gata da kulawar iyaye. Ina da yayar mahaifiya, ban san garin mahaifinmu ba, ban taɓa zuwa ba. Mahaifina da ita yayar mahaifiyata ba sa shiri. Lokacin da mahaifiyata ta yi rashin lafiya muka tafi asibiti, ba su taimaka mata ba, mu muka zauna tare da ita har Allah ya karɓi rayuwarta a shekara ta 2012. A lokacin ina karatu, ban kammala secondary school ba. Duk da mahaifiyata ta rasu, ban zauna a wajen yayar mahaifiyata ba. Dan babana bai bari ba saboda mijinta irin malamin tsibbin nan ne, kuma suna nuna min tsana. Shekara 6 da rasuwar mahaifiyata, sai babana ya kira ni yake ce min mahaifiyata ta rasu bata ga aure na ba. Shi ma haka nake so ya mutu ban yi aure ba. To ban san abin da zan yi ba a lokacin, tunda bana tsayawa da kowa, bana soyayya. To haka dai na tsayar da wani wanda ya ce yana so na. Aka zo aka yi abin da za a yi, aka yi mana aure. To bayan an yi auren sai abubuwa iri-iri suka riga faruwa. Ashe shi ma dai ba mutum ne na gari ba. Haka zai kawo mace cikin gidan su yi dukkan abin da za su yi, idan ne magana sai duka. Ban isa na yi wani abu a gidan ba sai duka, abubuwa kala-kala dai. To ba na so na kai wa babana ƙara saboda yana da hawan jini. Kuma bayan shi babana ba da wanda zan kai wa ƙarar shi. Saboda ita yayar mahaifiyata bata so aka yi auren ba. Ita ta so ta bawa wani ne, ta bawa wani ne, ni kuma na ce ba na son shi. Babana shi ma ya ce wanda nake so shi za a bani, ba zai yi min auren dole ba. To hakan ne ya sa ta jawo shi ta ce kada yaranta su zo ɗaurin aure na. Cikin yaranta ba wanda ya zo, mahaifina shi ya mini komai na aure. To haka dai na ci gaba da zama, idan na yi ciki sai ya ɓarar min da shi. Da yake yana da wata budurwa a waje, sai ya ce ita za ta fara haihuwa a gidan shi. Ni ban isa na fara haihuwa ba. To haka dai har Allah ya raba mu. Kafin mu rabu Allah yi wa mahaifina rasuwa. Komai sai ya zo ya canja min. Haka dai yayar mahaifiyata ta shiga ta fita na koma gidanta. Tunda nake a rayuwata ban taɓa yin talla ba sai a gidanta, saboda babana ya tsani talla. Da na je gidan na fara talla ba sa bani abinci, sai idan na yi talla za su bani. Shi ma kaɗan ba mai yawa ba. Duk abin da nake so ba za a bani ba, sai in dai samari sun zo sun bani kuɗi, to shine zan kula da kaina da kuma ƙanina. Sun raba ni da yayana har suka sa shi ma ya fara shaye-shaye. Ita dai kwata-kwata ba ta so na, burinta kawai na lalace. Saboda idan saurayi ya zo gurina, in dai ya bani kuɗi, to za ta ce na ci gaba da zuwa wajensa. Amma in dai bai bani kuɗi ba, to da kanta za ta kore ni. Ni ma da kanta za ta kore shi. Ni ma kuma ta ce ba zan ƙara fita gurin shi ba. Sannan kuma ita a ra'ayinta tana so ta rinƙa yin business da ni ne, ma'ana ta riƙa kasuwanci. Na riƙa yin auren masu kuɗi ina fitowa. Amma ni kuma ban ba ta fuskar haka ba. Ba su san biyan kuɗin makarantar ƙanina ba. Ni nake biya mishi har ya zo ya gama makarantar shi. Gashi ba mu san garin mahaifinmu ba, balle mu je can mu koma da zama. Haka dai muka ci gaba da zama. Har wani ya zo ya ce yana so na, yana da mata. Ni ba na son shi, haka dai suka aura min shi, suka yi min auren dole. Mutumin nan da suka aura mini kusan na ce ba shi da imani, tunda bai ɗauki son mutum a komai ba. Tunda ko wani abun aka yi mishi, in dai ya kwanta ya mafarki da mutum, to idan abu ya same shi zai ce wannan mutumin da ya mafarki da shi shine ya mishi abu. Kuma wallahi sai ya hallaka shi. Duk abin da ya same shi bai yarda wai Allah ne ya ɗora mishi ba, sai dai ya ce wane ne da suke samun saɓani da shi. Na rasa yadda zan yi da zaman gidan wannan bawan Allah. Na yi kukan har na gaji, ba ni da gata. Na san Allah ne gatana. Rabona da farin ciki tun kafin mahaifiyata ta rasu, domin da mahaifiyata tana raye, Da hakan bai faru da ni ba. Abu kaɗan da mun yi faɗa da shi sai duka, sai ya kore ni, saboda ya san ba da wurin da zan je. Saboda ya san irin zaman da nake a can gidan wannan yayar mahaifiyata. Dole ne na zauna, duk da ba son shi nake yi ba. Ina da wanda nake so, amma suka hana ni, suka ba wa wannan shi saboda burinsu kawai ya ba su kuɗi. Sun yi auren jari da ni don na rinka kawo musu kuɗi. Yayar mahaifiyata ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ita ta sha nono ta sakarwa mahaifiyata, amma take min irin wannan abun. Duk ta bi ta tsane ni, ta raba ni da yayana wanda shine farin ciki na, shi ma ta tsane shi. Shine wanda yake kula da ni, daga shi sai ni yanzu. Daga shi sai ni, shi nake bi. Sai wannan ƙanina wanda muke tare, shi ma kuma yanzu so take ta raba mu da shi. Na rasa ya zan yi. Kuma fa ga ta tana da nata yaran. Kuma fa ga nata yaran nan, dan yaranta mata har su huɗu ne, biyu a ciki ma karuwancinsu suke yi. Amma duk bata ga wannan ba, ni kaɗai ta sa wa ido, ni kaɗai ta tsana. Kawai ta dai burinta in bata kuɗi. In dai za a bata kuɗi to shikenan. Na rasa me yasa hakan take faruwa. Ni da kullum addu'a ta Allah ya fitar da ni daga cikin wannan ƙalubale da nake fuskanta. ‘Yan uwa, don Allah ku bani shawara, me zan yi?
Sai kuma ƙalubalenmu na biyu wanda ya fito daga wata baiwar Allah, inda ta ce, ni dai na yi aure, ina da 'ya'ya guda uku, namiji ɗaya, mace biyu. To shawara nake nema ga mutane ko ma in ce addu'a. Mijina ya mutu yau shekara 7 kenan. Dan a irin watan nan na Rabi'u Awwal ya rasu. To tun da ya rasu ba a raba gado an bani na 'ya'yana ba. Ni kuma bana so na samu matsala da su akan gadon 'ya'yana. 'Ya'yana sun ci ko ba su ci ba, ba su sani ba. Suna gurina dukkansu, babu wanda ya ce zai riƙe su. Amma a lokacin da mijina ya mutu, ƙanin mijina ya ɗauke su ya ba wa uban kishiyata. Ni kuma na karɓo su na ce ba zan iya barwa uban kishiya 'ya'yana ba. To ni dai a tunanina abin da ya sa suka bar min 'ya'yan na saboda na karɓo su ne a hannun uban kishiyata. Kuma da ya mutu ya bar gida. To tunda na gama takaba sai na bar gidan na dawo gidan iyayena. Ba a bani komai akan gidan nan ba ko wani abu da yake ciki. Har yanzu dai ina kallon su. Sannan yanzu abin da ya ɓata min rai shine yaro na na sa a makaranta da zan taho Saudiya shekara 3 kenan. To da yana makarantar gwamnati ne, sai na cire shi na sa shi a makarantar kuɗi. Ban san sun fitar da shi daga makarantar ba sai yanzu nake jin labari. Idan na tambayi yaron na ce ka je makaranta, sai ya ce mini i. Sai daga baya aka faɗa min wai an cire shi ne saboda akwai Kiristoci a cikin makarantar. To don Allah yanzu wace makaranta ce babu haɗaka ta addini daban-daban a ciki? Yaron na yanzu ya kai shekara 12. Rabon shi da makarantar boko yanzu shekara 3 kenan. Ban ma san yadda zan yi ba. Dan kafin na taho na saka shi a makarantar, sai da na taho ne suka cire shi. Sannan suka maida shi gurinsu. Yanzu idan na ce zan karɓo shi ma, na san ba yadda za su yi ba ko na tura wani ɗan uwana. Da na ce a ba su gadon su sai suka ce wai sai yaron ya girma tukunna ya mallaki hankalin shi. Ni ba za su bar ni ba, yaron suke so su bawa. Kuma gashi sun ƙi su bar min yaron ya yi karatu. Don Allah ni dai shawara nake nema, amma don Allah kar a ce na yi ƙararsu, don gaskiya ba na so na kai ƙararsu. Shawara dai nake so a bani kuma a taya ni da addu'a. Kuma na san wasu za su ce me yasa ban tsaya na yi aure ba, na riƙe 'ya'yana. Yanzu kowa dai ya sani a wannan zamanin babu wanda zai aure ka da 'ya'yan wani. Saboda bayan rasuwar mijina da shekara 1 na yi aure. A ƙarshe mijin da na aura ya ɗauki 'yata ya jefa rijiya. Dan dai tana da sauran shan ruwa ne a duniya. Ba a gaba na ya jefa ta ba, amma a gaban mutane da yawa na cikin gidan yayi, kuma duk sun shaida hakan. Da na ce zan yi ƙarar shi sai ya ce na je duk inda zan kai ƙarar shi na kai. Yana da ɗaurin gindi a cikin garin da ma wajen garin. To ni kuma ba ni da gata sai a wajen Allah. Haka na haƙura. Daga ƙarshe na taho nan Saudiya. Yanzu haka ina shirye-shiryen komawa gida, amma ko na koma ba ni da ƙwarin gwiwar da zan tunkare su na ce su bani shi. Ko na ce ma ba za su bani ba. Ina tausayawa rayuwar yarana wallahi.
Domin ɗaya macen ita tana wajen iyayena, ɗayar kuma tana wajen ƙanwata. Don Allah ina bara addu'ar ku tare kuma da shawara, 'yan uwa.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa kuma mu dace. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.